Yanzu yau za mu wuni da yunwa ta azumin Ramadan, to ibada ce, babu laifi, falala ce. Amma inda matsalar take, an zo shan ruwa, wani har yanzu bai san abin da zai sha ruwa da shi ba. Wani murna yake azumi ya zo, dan dama a wuni ba shi da naira 30 da yake cin wake da shinkafa garau garau. To amma idan yunwa ta tattaru a cikin shi, ƙarshen yini ina zai samu kunu da zai sha? Haka masu wadata, ku taimaka kuna dafa abinci kuna kaiwa wuraren da bayin Allah suke taruwa, kuna raba musu. A taimaka a shiga cikin anguwannin talakawa, a buɗe rumfuna na dahuwar abinci, a aje masu dahuwar abinci su ta dafa abinci, a ce duk wanda yake da buƙata ya zo kawai ya karɓa. Kar ku damu. Wannan abinci da kuke zuwa aikin haji ko umara kuna ci a masallacin Annabi ko kuma masallacin Makka, ba gwamnatin Saudiya ce take ba, wallahi talakawa ne irinku. Wa'azi ne ake musu irin wannan suke aiki da shi. Su tara naira 30, naira 50, aje a tattara waɗannan kuɗi ana dafa abinci ana bayarwa. Kaga yara 'yan ƙanana 'yan shekara 12 an zubo su da abinci, an ce duk wanda ya kai abincin shin aka cinye sadaka, to za a ba shi naira 30. Idan ku ya dawo da ragowa abinci, to naira 10 za a ba shi. Naka sai ka ga yaro an fito sallah magariba ya riƙe hannunka yana roƙonka, don Allah ka zo mu je ka ci abinci, don Allah ka taimake ni. In ka yadda to sai sake kamo hannun wani, don Allah kai ma ka zo, kaga wannan ma abokina ne, ya yadda zai ci abinci. In ko gama ci sai ya ce to ku yi min alƙawari gobe nan za ku zo. Sarki ya tabbata ga Allah. Allahu akbar, garin daɗi na nesa, garin daɗi na nesa jama'a. Kai ka ji ana roƙonka ne ka zo ka ci abinci. Idan ka ci kuma ana roƙonka dan Allah gobe ka dawo, kuma ka yi alƙawari, kuma ka bashi lambar wayanka. Yana roƙonka ne ka zo dan Allah ka ci abinci, kar ka je ka ci a wani wuri. Kuma sai ka faɗi irin abin da kake so. Wallahi jama'a, akwai waɗanda za ku je ku faɗa musu, ku ce musu ku abin da kuke so kawai a kawo muku farfesun rago, wallahi cewa za su yi hadir. Kuma ba gwamnati ba ne, a'a, talakawa ne sun tara kuɗi kafin azumi, suna so ne kawai sai a ɗauki shayi a baka, sai a ce ka riƙe hadda plus ɗin da kofin da kuma jarkar da aka kawo maka, ka riƙe, gobe kuma a sake kawo maka. In ka ɗibi dabino ƙwaya uku, sai ya ɗibi guda 30 sai ya zuba a leda, sai ya cusa maka a aljihu, ka dai ƙara. Jama'a, ba abin da zai hana mu irin wannan alherin. Saboda haka muna fama da talakawa majiya yunwa. Idan ka je wata anguwar suna nan talakawa ne, ba su da ruwan da za su sha balle su alwala. Je ka haƙa musu rijiya, je ka kai musu burtsatse, je ka kai musu asibiti. Idan ka je wata anguwar masallaci ne ba su da shi, a daidai lokacin da wata anguwar ba su da malamin da zai karantar da su. Duk waɗannan suna daga cikin ayyuka na alheri jama'a.